Sandan jihohi. Na ga DWTV sun sa da wasu daga cikin kafofin yaɗa labarai, Sufeto Janar na 'yan sanda ya yi magana na ƙasa yanzu. Ya faɗi cewa a situation ɗin da Najeriya take ciki yanzu, take fama da rigingimu na ƙabilanci, ɗaukar 'yan sanda na jihohi a Najeriya yana da mugun matsala. Balma hasali hasashen da wasu masu lissafi suka yi, inda yanzu za a ɗauki 'yan sandan jihohi a Najeriya, ɗaya ne daga cikin hanyar ɓallewar ƙasar gaba ɗaya. Saboda yanzu daga tsallaken gada abin da ya can, kowace jiha an ɗaukan mata 'yan sanda, an ba su training, an ba su makami a zamanance irin wanda ake ba jami'an tsaro. Nan da aka tare gada daga can, aka ce an ja layi ƙasar daga nan su yi nan, na can su yi can, wannan abin bai taimaka ba. Sannan ku duba ku gani, idan za a ɗauki ɗan sa kai, babu isasshen takamaiman albashi, babu allowance, babu fansho, ba maganan mai garatuci, ya zamanto nan matsalolin na faruwa a jiha. Kuma ku duba ku gani, daga lokacin da aka ce an ɗauki 'yan sa kai a kowace jiha ba tare da kiran sunan wata jiha ba, ku duba ku gani, matsalar tsaro sauƙi ta ko ƙara lalacewa ta yi? A wannan mutane ne za su zama alƙalai ko kuwa? Sai ku duba ku gani. To in haka abin yake, wannan maganar da Sufeto Janar na 'yan sanda ya faɗa, a halin da Najeriya take ciki, a zo ɗaukar 'yan sa kai a jiha, kaga an ɗauki ƙabila ɗaya kaɗai a aikin da ba albashi cikakke, ba allowance, ko ba maganan fansho, ba garatuti, ya kake tsammanin idan an zo za a ɗauki aikin da yake yana da albashi da allowance da fansho da garatuti a jihohin yanzu? Saboda mu shawarar da muke ba gwamnati, ta ƙara adadi na 'yan sanda a ƙasar, sannan a gyara albashin wa dukkan ƙasashe na duniya. An yadda cewa da masana akwai ababen da aka ɗauko sojoji aka saka cikin rigimar nan wanda asali ba aikinsu ba ne, aikin 'yan sanda ne. Kowa ya san wannan. Saboda haka mu muna ƙarfafa cewa gwamnati ta ƙara jami'an tsaro adadi na 'yan sanda a matakin sama, sannan a gyara albashin 'yan sandan nan. Wala zai fi zama alheri, kamar yadda shi a matsayinsa na jami'in tsaro yake hasasowa, yake faɗar ga abin da zai faru, ga yanayin yadda situation na ƙasa take ciki, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Ai mun buga misali kwanaki da wata da Jos da rigima ya faru. Bayan an zo an yi rigima, aka zo gwamnan ya zo ya kafa kwamiti na tsaro a jihar. Sai ya zamanto a jihar da take da masu addinai biyu ana samun problem, sai ka zo ka kafa kwamitin tsaro, sai kuma ya zamanto ka ɗauki duk 'yan addini ɗaya kasa, ɗaya ɓangaren da ake rigima da su babu ko mutum ɗaya da yake wakilta su. Wannan idan 'yan sandan jiha aka ba da dama aka ce a kafa, ya kuke tsammanin ɗaya ɓangaren wanda ba addinin shi suke ba, me kuke tsammanin zai biyo baya? Kaga sai yanda hali. Wanda haka mu wannan ita ce shawarar da muke ba. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Magana ta biyu ita ce maganar da muke yi lokaci bayan lokaci. Kowa ya sani cikin Ramadan wasu rigingimu sun taso a ƙasar nan, wanda su Honorable Kawu Sumaila suka yi magana, su Abdul Lingin. Ba wata matsala dama da za ka ɗauko sai ka samu al'umma sai ta rabu gida biyu a kanta, wani ya ƙarfafe ka, wani ya akasin haka, wani ya ce kana da gaskiya, wani ya ce a kai ma makaryaci ne, maha'inci ne, wani ya ce dan Allah kake, wani ya ce ba dan Allah kake yi ba. To dan an samu wa'annan ɓangarorin, wa'anna ma kawai abin yana da abin nan, kusan ka iya cewa sai a hankali. To wannan ɓangaren ma sai da aka samu inda suka yi wannan soke-soken da ku wanda suka ce su Honorable Kawu Sumaila ɗin su waye duk ba dan Allah suke yi ba, ai an yi ka abu kaza, ai an yi abu kaza. Mun kuma mun sha faɗa muku a nan gurin da sauran guraren karatuttuka, mun ce muku mutanen nan da kuke ganin su a haka suna da nasu amfani. Akwai rigimar da in ta taso, in ba su ba, ba mai iya tare ta. To sai gashi wanda ke bibiyar shafin shi Kawu Sumaila zai ga cewa sun saka bayani a shafin ma'aikatan fire service da aka ɗauka a Najeriya gaba ɗaya An ɗauki mutum 443, amma ga baki ɗaya da arewa mutum 12 aka ɗauka. Ba mu ma fa samu alfarmar a ce jihohin da ake da shi 19 a samu wakilci kowace jiha a ɗauki mutum nawa. Haka mutane ke ta zuwa mana da kwali. Ko da wani ya zo ya same ni, kuma ɗalibin karatu ne, ya ce min wallahi gidansu su shida su kowa ya gama jami'a, amma ba wanda yake da aikin yi. Eh, to yanzu wanda suka zo suka zazzage su, suka ce ai ba dan Allah suke yi ba, ai abu kaza ya faru. To yanzu sun fito sun faɗa, sun ce ga abin da ke faruwa. Duk wanda suka yi against su, to yanzu ku zira masu ido ku ga me za su yi su kuma. Mutum nawa? 443. Aka ɗauki mutum nawa? 12 a duk arewacin Najeriya. Inda ma an ɗauki mutum 19 ne, sai a ce to watakila an ɗauki wakilcin nawa? Jiha ɗaya ɗaya. To ba samu ba. Sannan mutum 12 nan da aka ɗauka, nawa ne musulmi, nawa ne ba musulmi? Ka ganin gurin ba ruwansu da maganan. Saboda haka ba dai daga arewa ka fito ba za ka gane kuran ka tsaya nan ita rigima akan wannan jani'in. Saboda haka wanda suka ce ba su da amfani, yanzu sun faɗa muku cewa yanzu ɗaya daga cikin amfanin gashi, wani abu da za a yi na daƙile ku da daƙile yankin ku, su faɗa muku abin da ake ciki gashi. To ku kuma yanzu za a jira, za a ga me za ku yi. Kuma na rantse muku da Allah, in dai haka mutanenmu a yankin nan za su ci gaba da tafiya, wallahi nan gaba ni ba na ganin laifin duk wani ɗan majalisa da za a zaɓa ya je ya zaman shi ya ƙi tashi ya kare muradunku, dan ba zai yiwu ba mutum ya tashi saboda ku ya wulaƙanta ku kuma ba abin da za ku mai. Balma in ya samu matsala, in ya dawo cikin ku, wasu ma dariya ma za su mai. Ko kuwa ba haka ake ciki ba? Saboda haka ni zan musu fatawa nan gaba in ce kowa ya zaman shi wallahi, har sai ran da mutanen da ake wakilta suka san ciwon kansu, shikenan. To sai ka tashi ka je ka kare muradunsu in ka tafi. Amma in ka tafi kare muradunsu ba su san ciwon kansu ba, ka tashi kai ka wulaƙanta su, dama ya zama to katilan makatulan ne. To ba gara ka yi katilan makatulan din ba? Eh, to yanzu wanda suka ce ba su da amfani, to yanzu ka jira masu ido su a gana su amfanin yanzu, shikenan.